General Nasir Zaki, kashi na 18. Kiran Muktar ne ya tada Kyauta daga baccin da ta yi ba da jimawa ba. Cikin muryan bacci ta ce, "Hello, Angel Eyes. Sorry, kin fara bacci ko? Na kira ne saboda in nemi alfarma a wajenki." Ta yi shiru tana sauraron sa. "Ki bani dama mu haɗu don Allah. Gobe nake son komawa wajen aiki, amma wallahi ina jin ba zan iya tafiya ba sai na ganki." Kai, wannan mutumi akwai naci. Kyautar Allah, ki ji tausayin wannan sojan, ki bashi kyautar ganin fuskanki a karo na biyu. Ka yi haƙuri. Don Allah fa na ce. See, wai batun ke 'yar aiki ce bai taso ba. Kin shiga raina, and ke ɗin na gani nake so, ba wai inda kika fito ko aikin da kike yi ba. So, ta faɗa a ranta. Anya wannan mutumin ya san me yake faɗa kuwa? Kyauta, do you know that you are beautiful? Ya katse tunaninta. Jin shirin ya ci gaba. To idan ma ba a taɓa faɗa miki ba, bari in jaddada miki. Kyauta, kina da kyau, kina da surar da zai ja hankalin kowane irin namiji. Like your eyes can. Daga ɓangarenta ta ji yana faɗin, "General, goben zan tafi. No, ba da safe ba. Okay, sai da safe sir." Jin ya ambaci General, zuciyarta ya hasko mata fiskar Uncle Soja da ta gani ranar a hoto. Shi ne General ɗin. Me haɗinsa da wannan Muktar ɗin? Ta yi tunanin ko Muktar ɗansa ne, sai kuma ta buge da cewa kai, Uncle Soja bai yi tsufan da zai haifi ɗa kamar Muktar ba. Ko ma menene alaƙar su, za ta sani idan ta tambayi Muktar ɗin. Tsoronta ɗaya, kar ta yi garajen bashi saƙo ya baiwa Uncle Soja. A je kuma shi ɗin ya manta ta, gara kawai ta bar shi. "Babe, sorry, uncle ɗina ne ya shigo, wancan sojan da kike kallon hotonsa ranan." Oh, yawwa, kamar yadda nake faɗa ɗazu, I seriously need to see you kafin na tafi. Ki man wannan kyautan don Allah, ka yi haƙuri. Ke dai ki haƙuri please, kin ji? Kyauta, zan miki kuka fa. Ikon Allah, kana ta abu kamar ba soja ba. Ni soja ne, amma a kanki ni soloɓiyo ne. Dariya ta fara saboda kalmar soloɓiyo da ya faɗa. Muktar ya shiru yana sauraron dariyanta. Dariyanta ma is so sexy. Ya subhanallah, dole ne ya shawo kan Kyauta. Ba zai iya rasa ta ba. Yadda yake jin soyayyar Kyauta na shigarsa, baya jin ya yi wa ex ɗinsa Maryam irinsa. Kyauta, ki taimake ni ki faɗa min inda kike don Allah. Kai haƙuri, ba zan faɗa maka ba. Oh, Kyauta, kina son kashe ɗan mutane ne? Kyauta ta yi dariya ta ce, "Kai ma ka daina damun 'yar mutane, please." Kashe wayar ta yi tana dariya. Ladi da take sauraron hiransu tun ɗazu ta ɗaga hanci ta fara guɗa tana faɗin, "Ayye lale, za mu sha biki." Kai Anti Ladi, ni me na ce? Kyauta ta sa dariya. A ɓangaren Muktar, yana jin Kyauta ta kashe wayar ya sauke ajiyar zuciya. Tunani ya fara kan ya za a yi ya gano inda Kyauta take. Ranar da ya haɗu da ita ya ganta da wani yaro, amma bai gane yaron waye ba ne. Matsalar ma shi ne mutane da yawa ne suka zo walimar ranar. Balle a ce zai tambayi Anti Munira ko ta san wace ce ta zo da 'yar aikinta gidan ranar. Zuciyarsa ce ta sake bashi anya ko gaskiya Kyauta ta faɗa masa, anya ita ɗin 'yar aiki ce? Gaba ɗaya sai ya sake ruɗewa da lamarin Kyautan. Ya shiga Facebook ya searching suna Kyauta, amma bai ga profile ɗin da ya yi kama da nata ba. Ya yi tunanin ko ba ta Facebook don wayar hannunta da ya gani ranar ƙaramar waya ce. Zai dai haƙura ya ci gaba da bibiyarta a waya har zuwa lokacin da za ta amince ta faɗa masa gaskiyar labarinta, sannan ta masa kwatancen gidansu ya kai mata ziyara. In Allah ya taimake shi ya shawo kan Kyauta, da yardar Allah shekara mai zuwa zai yi aure. Ya gaji da zaman tuzurancin da yake. Kyauta ba macen da za a tsaya soyayyar ɓata lokaci ba ne, don kuwa idan aka tsaya wani na iya zuwa ya yi wuf da ita. Ita ɗin son kowa ƙin wadda ya rasa ne. She's so beautiful. Skin ɗinta, idanunta, tsawonta and curves ɗinta da suke kamar an jona su. Kallonta kaɗai idan namiji ya yi zai iya ba shi gamsuwa. Ya miƙe don ya fara haɗa jakansa. Tana kwance a gefensa tana scrolling waya sai tsaki take yi. Shi kam yana tura wa Muktar kuɗin mota ya ajiye wayarsa ya kwanta. General kam tun military training ɗinsu ya koyi bacci da wuri. In dai a gida yake to zai kwanta da wuri, ko da yana da aiki ya gwammaci ya kwanta ya tashi da wuri ya ci gaba da aikin nasa. Ya ɗan fara bacci ya ji ihunta, ya juyo yana mata kallon lafiyanki kuwa? Kama bakinta ta yi tana faɗin, "Sorry my lion, idan baki shirya bacci ba ki koma falo ki ci gaba da ihunki." Haba mana, ta kissing kumatunsa tana waskewa. Tana ganin ya juya ya koma bacci ta ɗau wayarta ta ƙara zooming hoton da Lima Bipasha ta ɗaura a Instagram ɗinta.
Halima Tukur, wacce ake kira Lima Bipasha a duniyar Kannywood saboda mutane na mata ganin tana kama da jarumar Indiya mai suna Bipasha Basu. Ta shiga harkar fim a shekarar da Munira ta ajiye fim ta yi aure. Farko-farkon shigarta fim ta taɓa yin aiki da kamfanin Munirar lokacin bata waye ba. Amma tun da Munirar ta ƙi biyan ta cikon kuɗin wani aiki da ta mata, sai ta ɗau alƙawarin ba za ta sake yin aiki da ita ba. Duk ƙoƙarin Munira na son ganin ta dakusar da tauraron Lima Bipasha, hakan bai yiwu ba. Kamar ma duk abin da take mata ƙara mata ɗaukaka yake yi. Akwai lokacin da ta sa aka wallafa cewa Lima Bipasha tana nema da wani babban darekta a Kannywood, wai shi ne dalilin da ya sa take samun ofa na fim akai-akai. Ana cikin cece-kuce akan maganar, Lima Bipasha ta fito ta ce ta ɗau hutun yin fim saboda za ta je makaranta ta sake koyon aiki. Mutane na ta maganar ƙarya ne, ƙarya ne, sai ga shi kwanaki kaɗan Lima Bipasha ta ɗaura hotunanta cikin Turawa suna koyon aikin directing a London Film School. A nan fa mutane suka fara jinjina mata, suna fatan ta dawo ta fara yi musu fim masu ma'ana. Lokacin da Munira ta ga post ɗin, ranar baccin kirki ba ta yi ba. Shekarun baya lokacin da aka tura Nasir wani course ɗin wata 3 a America, sai ya biya mata kuɗin wani course akan film production a New York, suka yi tafiyar tare. Sai dai lokacin da ta je nata karatun har ta yi posting, ya yi daidai da lokacin da aka ce an fitar da nudes ɗin wata jaruma, shi ya sa mutane ba su damu da tafiyarta karatu a New York ba. Wasu har yau ba su san ta taɓa koyon aiki a America ba. Lokacin da Lima Bipasha ta yi posting tana London Film School, abin ya harzuƙa Munira sosai har ta yi ƙoƙarin ɗaura nata certificate ɗin a shafinta, amma sai manajanta ya hana ta. Duk da haka sai da ta je ƙasan post ɗin da fake account ɗinta ta fara kushe Lima, tana faɗin kafin ta je London karatu ai Munira Mobaby ta je America ta yi. Sai dai maimakon mutane su yi ca a post ɗin ta samu abin da take so, sai ya zamana mutane 10 ne suka yi reply, su ma zaginta suka yi akan hassada take da ƙyashi. Lokacin da ta ga comments ɗinsu sai da ta ɗan tsorata, ta fara tunanin ko sun gane cewa ita ce mai account ɗin. Sai da ta sake dubawa da kyau ta tabbatar ba asalin account ɗinta mai 1.7 million followers ɗin ba ne. Ƙarin baƙin cikin Munira game da Lima Bipasha ya zo ne lokacin da Instagram followers ɗin Lima ya cika 2 million followers har ta yi celebrating ɗinsa a Instagram Live. Ita kuma har yanzu ta kasa kaiwa 2 million followers ɗin. Da ƙyar ma ta shiga 1.7 million followers daga 1.2 million da take a da. A hakan wai har da fake followers da aka mata. Sai gashi a daren nan da ya kamata a ce ta rungumi mijinta hankalinta ya kwanta, wai ta shiga tashin hankali saboda ta ga Lima Bipasha ta posting hoton ƙatuwar motar da ta siya bayan nasarar da fim ɗinta da ta fitar ƙarƙashin kamfaninta Lima Movies Productions ya yi. Abubuwa suka haɗu suka cakuɗe mata. Fim ɗin Lima ya fi nata da suka fitar a tare karɓuwa. Lima ta sayi sabuwar mota, ita kuma shekara 3 kenan bata canja mota ba. Sannan uwa uba canjawar da Liman ta yi, lokaci guda ta samu shape ɗin figure eight, babu tantama aiki Lima ta je aka mata. Ita ma a baya ta yi yunƙurin zuwa aikin, General ne ya hana ta, shi yasa kullum take cikin saka waist trainer. Kusan ma ba ta iya fita taro ba tare da ta ɗame cikinta ba. Munira ta dinga bin comment section tana karanta comments ɗin mutane. Ba ita ta bar shafin Lima Bipasha ba sai kusan ƙarfe 3n dare da wayarta ya fara warning saboda ba caji. Lokacin da General ya tashi ya shirya ya tafi masallaci, duk bata sani ba, saboda a lokacin ne bacci ya fara mata daɗi. Da safe da Kyauta ta tashi, tana duba wayarta sai ta ga good morning text da Muktar ya tura mata. Ta girgiza kai kawai, ta tashi ta ci gaba da ayyukanta. Shi wannan bai san babu soyayya a ajandar ta ba ne? Ana ta kaiwa yake ta kaya. Yau Sunday, Alhaji na gida. Mutanen gidan ba sa tashi karyawa sai irin su ƙarfe 10n nan. Tunda Kyauta ta yi wa yaran wanka ta koma ɗakinta ta zauna tana game a wayarta. Tana ɗaki Hajiya Ikilima ta ƙwala mata kira wai Nasir zai yi kashi. Kai yaron nan! Ta tashi da sauri ta je ta ɗauke shi ta haura da shi sama. Yaron sai shegen ci gashi baya iya riƙe cikinsa. Da ya gama cika cikinsa zai fara kukan zai yi kashi. Lokacin da take saukowa da Nasir ne ta jiyo Alhaji yana cewa General ya ce zai zo. Ta ji Hajiya na faɗin wai yaushe rabon General da gidan nan, gaskiya yau za mu yi babban baƙo. General, Uncle Soja fa kenan. Ta ƙarisa wajen dining ta fara tattara kwanuka saboda sun gama cin abinci. Tana ji Hajiya na yi wa Alhaji gulmar matar General ɗin, wai gaba ɗaya ta tsufa saboda mayukan da take shafawa, wai idan ta tsaya kusa da General sai a ce antinsa ce. Kyauta ta girgiza kai tana mamakin Hajiyarta. Ita kam komai sai ta faɗa masa. Da yanzu Hajiya Munira za ta san tana faɗin irin waɗannan maganan a kanta da tuni sun banje. Ta gama kwashe kwanukan ta wuce kicin wajen Ladi.
Ƙarfe 3 na rana Muktar ya shigo falon sama ya yi wa General sallama zai wuce Katsina, tare da yi masa godiyar ya ga alert ɗin kuɗin da ya tura masa. Duk da Muktar ɗin na ɗaukan albashi, har yau General bai daina tura masa kyautan kuɗi lokaci zuwa lokaci ba. Munira ba ta nan, don haka daga wajen General ɗin ya fita daga gidan ya wuce park. Ƙarfe 5 na yamma General ya shirya cikin white shirt da grey pants masu laushi, ya saka baƙin takalmi ya fito. "Abba, zan bi ka," Baby Z ta faɗa lokacin da General ya sauko ƙasa. "Kin gama duka homework ɗinki?" Baby Z ta girgiza kai. Ya ce mata ta zauna ta gama homework ɗinta, ba jimawa zai yi ba. General ya fito yana gyara agogon hannunsa. Wani soja ya yi maza ya sara masa tare da buɗe masa gidan baya ya shiga mota. Gefen titi yake kallo, amma hankalinsa na can yana lissafin yawan kuɗin da Faruk ya tambaye shi aro. Wannan ne ma ya sa zai je su yi magana da Faruk ɗin gaba da gaba. Two business Faruk ɗin ya ce zai yi da kuɗin, amma General yana zargin campaign kawai yake so ya yi da kuɗin. Kuɗaɗe ne masu yawa, don haka idan har bai ga shaidar business proposal mai kyau ba, ba zai iya ba shi maƙudan kuɗin nan ya zuba a siyasarsa ba. Wancan karon da aka kayar da shi haka ya tafka asara sosai, saboda a lokacin gani yake idan ya ɓarda kuɗi ya kuma samo hayar 'yan daba zai samu ya ci zaɓe, sai kuwa mutanen yankinsa suka nuna masa cewa bai isa ba. Alhaji Faruk Lawanti ya sake siyan fom ɗin takarar kujerar sanata a karo na biyu, kuma da alama wannan karon ba da wasa zai yi takarar ba. Sojan da ya buɗe masa ƙofa ya sake sara masa yana faɗin a fito lafiya. General ya wuce ciki don dama ya yi waya da Alhaji Faruk akan gashi nan isowa. Hajiya ce ta haɗa Arabian tea saboda General da zai zo gidan. General ɗin ne ma ya koya wa nata mijin son shan Arabian tea duk yammaci. Kyauta ta ɗauki tire ta bi bayan Hajiya Ikilima zuwa falon Alhaji saboda already baƙon nasu ya iso. "Yau mu ne da babban baƙo haka? Allah ya taimaki General." "Allah ya taimake ki, amaryar Faruk." "Mutumina, amarya na yaushe kuma? Ai yanzu ƙanwa ya kamata in yi mata saboda ta samu ta huta." Hajiya Ikilima ta haɗe rai ta yi wa mijinta kallon za mu gamu da kai. Tun da Kyauta ta shigo falon ta tsaya sororo tana kallon baƙon da yake falon. Shi ne fa, Uncle Soja ne, Uncle Sojanta. Yau shekara 4 da kusan wata 7 da rabuwarsu. Bakinta har rawa yake tana ƙoƙarin furta Uncle Soja sai ta ji an ce. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.